Dijangala, babi na 25.
Ya janyo ni sosai tare da ƙoƙarin ɗora ni saman cinyarsa. Na yi saurin takirewa alamar ba zan hau ba. Kuma janyo ni yayi, na faɗa jikinsa, ya sa duka hannunsa ya rungume ni kamar na ce masa guduwa zan yi. Ya yi luf a jikina. Ƙirjina ya dinga buga saboda tsoron kar ya yi min wani abun da ban shirya karɓar sa ba daga gare shi. Ni dai gaskiya aka cika ni, zan tsaya na saurare ka sosai. Nan zaki zauna saboda gurin zaman ki ne. Wa ni na isa, wannan gurin na Madam Gimbiya Shahida ne. Ni kuma ai yafi ƙarfi na, Alhaji. Ya shiru bai ce komi ba, haka ya sake tabbatar min da cewa lalle gurin na Shahida ne, tun daga shi bai musa ba. Na taɓa baki tare da yunƙurin sake tashi, amma ya riƙe ni ya hana ni koda kwakwaran motsi. Sai da ya mulu ya mulmule, sannan ya ja numfashi ya ce, "Ina son na baki amanar kaina da rayuwata, Khadija. Na yarda da ƙwarewar aikin ki, shi yasa zan nuna miki sirrin rayuwata a yau dan ki taya ni kula da ni kaina da duk wani wanda ya shafe ni." Muna kaiwa nan gurin yayi shiru, ni kuma na kagu na ji abin da yake son sanar da ni, amma ya tsaya sai jami'ar rai yake yi. Jin shirin yayi yawa ne yasa na cewa, "Ina jin ka." "Ai baki ɗaukar min alƙawarin ba. Baki amsa min cewar zaki iya riƙe min ba ko a'a ba." Wannan karan ni ce na shiru saboda tunanin abin da ke zuciyata. Ta yaya zan yadda na ɗaukar masa alƙawarin da ban san ko na menene ba? Ni da ba zama na zo yi gidan shi ba, amma zan iya karɓa ai tun da amana sai ranka. Sai ranta ka ci ta sannan ne ka saba. Zan karɓa idan ya so, ko nan gaba ba mu tare zan yi ƙoƙarin riƙe masa duk wani sirrinsa. Na ja numfashi tare da cewa na amince zan karɓa, kuma ni ma nan gaba ina son kai min wata alfarma. Sai da ya dan matsa yatsuna sannan ya ce, "Ba damuwa, ina sauraron ka, menene kake son bani amanar sa?" Salman ya ɗaga mu a tare muka tashi tsaye, ya kama hannuna muka doshi wajen wasu littafai. Wani guri kawai na ga ya buɗe, sai ga abu kamar keypad ya danna, kawai sai ga littafan nan ya fara budewa. A hankali sai ta ƙofa ta bayyana, muka karasa wajen, ya murda handle din muka shiga, yana riƙe da hannuna. A raina mamaki nake sak irin boyayyar ma'ajiyar nan irin ta Turawa da nake gani a films. Na ware ido a lokacin da na ga jerin kwamfuta su, mamaki ya kama ni, saurin kallon Salman din don jin ƙarin bayani. Mamaki yake bani idan na ga yana abu cikin sanyin jiki tamkar wata mace. Ya fara ƙoƙarin cire mini hijabi, na kiyarda, sai ya samu guri ya zauna. Yana buɗe wani file ya ce, "Idan kin shirya na nuna miki." "A shirye nake wallahi." "To ni bana son aikin da hijabi a jikinki." Na zaro ido cike da mamakin jin abin da ya faɗa, shi kuma ko a jikinsa ba ma ni yake kallo ba. Ga dare na yi, haushi kaman ya kashe ni. Haka na cire hijabi din ina karawa a jikina, na ce, "To ka gaya min ko menene, gashi na cire. Ni ban taɓa ganin aikin da za a ce ba a yi da hijabi ba, har da wanka." Yayi maganar tamkar ba daga bakinsa ta fito ba. Ni kam yau dai na ga ikon Allah wajen Salman. Aikuwa ban sake yin magana ba har ya waigo ya kalle ni tare da tasowa ya zo gabana ya tsaya. Murmushi ya ajiye tare da kawar da kai, ya ja hannuwa na muka nufi wajen kwamfuta sun, ya kunna wani waje ga baki ɗaya suka kawo haske. Zaunar da ni akan kujerar da take tsakiya. Sai ya mar rumfa da jikinsa, ma'ana ya rankwafo ta bayana yana danna keypad ɗin nutsuwa cikin natsuwa. Ni kan fuska na cankune dan na ga sai wani shige min yake yi. Gashi idan kwantaccen sajensa ya gogi wuyana sai na ji jini na yana yawo, amma na dake dan kar ma yayi tunanin daɗi nake ji. Gabaki ɗaya masarautar ta bayyana a cikin sashi sashin da ke cikin ta suka fito cikin wannan sikirin ɗin, har da sashin amma, sashin Gimbiya Shahida da nawa, da duk wani guri da ke cikin masarautar Basan Nabas. Gashi nan kowa yana harkarsa, ashe yana ganin komai da yake faruwa a kowane sashe, duk da na ga ba a ganin wasu gurin kamar bedroom da toilet, amma ana ganin nawa da na Shahida. Ji ne ya hura min iskar bakinsa cikin kunne na, da sauri na runtse idanuwa. Na ci gaba da magana cikin wata irin murya wacce tamkar yana jin bacci. "Wannan gurin babu wanda ya san ina da shi a cikin masarautar nan sai wanda suka yi ginin, shi ma kuma a ɓoye akai, sannan akai Falaki da Alhassan, sai kuma ni yanzu kuma kin shigo cikin wanda suka san da gurin nan." Na ja numfashi, ni kam idanuwa na suna kan sashen Gimbiya Shahida wacce ke hakimci a falo, bayan da sun zagaye ta daga mai yi mata tausar kafa sai mai matsa mata kafafu, sai masu fifita ta da wacce take riƙe da basket ɗin kayan marmari. Mulki kawai take zuba saboda an tsotsa har an rasa ina za a sanya izzar mulki. Na komai da hankali na sashen su Galadima suka tsaye jikin wani gini, da alama wata maganar suke yi mai muhimmanci a gare su. "Na yarda da ke a ɗan zaman da na yi kina tare da ni, duk da na san kin tsane ni. Zan yi wata 'yar tafiya ne, ina son ki sa min ido akan masarautar nan. Ina ji a jikina kamar wasu na min zagon ƙasa sun mamaye ni. Khadija, ki min alƙawarin zaki riƙe sirri na ba tare da kin gaya wa kowa ba. Na yi miki alƙawarin idan na yi tafiya na dawo zan bayyana miki abin da baki sani ba. Zai sa ki farin ciki, ki manta duk wani abu da ya shuɗe, kin ji?"
Yayi maganar da tare da kai min sumbata a gefen wuyana. Na kasa cewa komai, sai wani irin fitsari ma da yake neman takura min saboda kusancin mu da yayi yawa. Duk da na nike min kamar wani maye. Haka Salman ya zauna kusa da ni ya dinga koya min yadda ake controlling CCTV din da yadda ake recording da komai. Mu ne har kusan ƙarfe 4n dare Salman yana ta nuna min abubuwan dangane da sirrinsa. Allah sarkin gaskiya, yana da mungun kawaici. Cikin raina ban san lokacin da na dinga zuba masa addu'o'i kala-kala ba, sai da ya tabbatar na gane yadda suke. Gashi da mun na san wani abin saboda yanayin aiki na. Sannan ya tashi ya je ya ɗauko min hijabi na ya sa min tare da kashe abubuwa. Wata kyakkyawar ƙofa ya buɗe. Abin da ya ɗaure min kai shine ganin mu a cikin tsakiyar bedroom ɗina wanda nake bacci a cikin sa. Na kalli gurin wanda duk a tunanina decoration ne, ashe wai ƙofa ce a gurin. Cikin raina na ce, "Hege bature ya zan ta katsiya kala kala." Ga hanya nan, sai da safe. Sai ki kula da mutane kar su gane ta. Idan zaki shiga ba sai kin bi ta apartment ɗina ba, kai tsaye kawai ki shiga ta nan. Good night, yar jarida, sai na dawo, ki kula min da komai. Yana kaiwa nan ya juya ya tafi, ni kuma na karasa wajen ina taba hanyar da ta yi matakar daure min kai. Komawa ne tare da hayewa kan gado, sai kuma na yi saurin tashi ina kalle kalle, ina son ganin ta ina aka kafa min CCTV kyamara, amma ban gani ba. Haka na gaji na bar shi, na dawo tunanin ta yadda zan fara yi masa aikin nan ba tare da kowa ya san da zaman gurin ba, bare har na karya alkawarin ba. South Korea, Gangnam Hospital. A daidai asibitin motar da aka ɗauko Salman daga airport ta tsaya. Falaki ya fito ya buɗe masa murfin motar, sanye Salman yake cikin ƙananan kaya. Consultant Ibrahim Kal AS daidai ƙofar shiga ɗakin suka tsaya. Suna duban juna, Falaki ya dafa kafaɗar Salman alamun ƙara masa ƙarfin gwiwa. "Ranka ya daɗe, mu shiga kawai don Allah." Kada kai Salman ya yi sauƙi na nauyar ajiyar zuciya. Falaki ya koma kan waiting area ya zauna. Salman kuma ya sa hannu a hankali ya buɗe ƙofar daidai lokacin da Khalil ya daga idanu don ganin waye ke shigowa. Sosai suke kallon kallo tsakanin su, kowanne da yanayin yadda yake tunanin ɗan uwansa. Kamar kuma an tsunkuli Khalil, haka ya zabura ya miƙe daga inda yake zaune. "Yaya, yaya Salman ne? Is that you? Is that real you? Yaya Salman, kai ne ko idanuna ne ke mun gizo?" Salman ya yi murmushi haɗe da jingina bayansa da ƙofa. "Ni ne Kal, ni ne Salman, a shirye kankare, shekaru nawa rabon da na saka ka idanuwa na, Kal." Wasu zababan hawaye suka ziraro wa Kal a saman kyakkyawar fuskarsa, ya share hawayen da ke gangarowa a fuskar tasa yana mai jujjuya kai. "No yaya, I love miss you so much." Da sauri suka runguma juna, sai kuma kuka ya ƙwace wa kowannen su shar. "Ina Amma take?" "Tana gida, Kal." "Ina Abdallah?" "Yaya, ashe ba ku manta da ni ba." Murmushin da ya fi yaƙi ciwo Salman yayi, ya kamo hannunsa suka zauna yana kalle-kallon ofis ɗin. "What a nice office you have got, congratulations, Carl." Da sauri Khalil ya miƙe ya saɓula white coat ɗin jikinsa. "Mu je apartment ina yaya, kai kaɗai ka zo?" "No, da aminin ka da na san ku tuntuni ko? In dai kuma ban manta ba, Falaki ne." "Well, yes." Fitowa suka yi su biyu, kowanne fuskar sa ɗauke da murmushi, duk da glasses ɗin fuskar Salman kallo daga ɗaya za ka yi masa kasan yan uwan jini ne. Khalil ya runguma Falaki suka tafa. Kafin su isa parking lot ya ja su suka tafi apartment ɗinsa. Sai da ya musu ordering abinci suka ci suka koshi, banda Salman da ya caccakuna domin shi ba mu abocin cin abinci ba ne sosai. Tukun sannan Khalil ya gyara zama ya shiga yi wa Salman tambayoyi. Shi dai Falaki fita ya ba su waje saboda su gana sosai. "Wallahi yayi Salman, ban yadda ku ba, ban san me yasa ba, da na yi yunkurin zuwa gida ko kiran waya sai na kasa. Na yi attempting several times yayi, na kasa." Fashewa da wani kukan mai cike da bakin ciki, Salman ya riko hannuwansa yana bubbuga bayansa alamar rarrashi. "Na shiga fiye da yanayin ka, Kal. Na san kuma yadda ka ji. Presently ma ni tamkar an juya min tunanina. Na jima bana tuno amma da ku, tamkar an shafe min sanin ku a kwakwalwata, Kal. Gaba ɗaya na shiga cikin matsalar rayuwa." "Subhanallah. Kenan ba jimawa komai ya daidaita a wajen ka?" "Ito, ka san na kira ka last month ko? Zan iya cewa daga lokacin memory ɗinku ya fara dawo min. Ami kuma ba a wani jima ba, so yanzu dai ka san ba zai yiwu na nuna na san inda mahaifiyata take ba, tunda na ga hakan ne ke sa su yi mana ma karkashiya. Ka san yadda masarautar nan take, ba na son a cutar da ita da ku, shi yasa ban nuna kowa ba." Khalil ya goge hawayen da ya zubo mai yana jijjiga kansa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So ya 'yan majalisar ka, ka gano masu maka zagon ƙasan? Ai ka bari kawai ka, ni yanzu na san ina zagaye da makiya gaba ɗaya, sun yi min zobe a fuska tamkar masoya, amma a zuciya ba haka ba ne. Ya matarka? Matanka zaka ce, suna lafiya. A na manta fa ka ce min kayi wani auren, Gimbiya Khadija ita ce amarya ko? Journalist ce ko?" "Eh, Khadija ba, my brave little Lioness ba. Ajiyar zuciya Khalil ya sauke yana mai sauke taguman da yayi. Bana tunanin ku na kasance cikin wata irin rayuwa, wani lokacin na kan ji tamkar na manta wane ne ni. Me ya kawo ni nan ma, daga ina nake? Wallahi yaya komai goge min yake wani lokacin. To sai kwanan na fara mafarkin gida sama sama haka da amma da kuma ku, har ma na ji ina son koma gida, ina son jin sautin muryoyinku ko da a waya ne. Sai kai kuma ka kira ni. Alhamdulillah, insha Allah ƙarshen wahalar rayuwar da aka jefa mana ya zo. Ni ma na san hakan take a waje na kan and sai Khadija ce ke gaya min halin da aka jefa Abdullahi ma, wasu ba su da imani kal shi me muka tsare musu kal. Kiyayya ce kawai yaya, ba a so aka haife mu ba, ka gane so ya za a yi da mu, shi yasa ake ta gayyara mana rayuwa yadda aka ga dama. To ta Allah ba ta su ba, insha Allah rayuwar mu za ta gyaru kamar yadda take a baya. Ka san Abdulkadir ma an bashi sarauta, sun sa ni a gaba, dole na bashi. Yanzu ma sun nemi kuɗaɗen auren su munaya a gurina. So suke ka sauka fa ta dole yaya, zuri'ar mu sai kiri kuma sani ne ba su yi ba, amma sarautar su ta gama taɓarɓarewa tun shekaru aru aru baya. Ajiyar zuciya Salman ya sauke yana girgiza kansa. General check-up nake so ku yi min kan da full blood count, ina so nake na gano wasu abubuwa a kaina. Wai shin da gaske ne ba zan taɓa haihuwa ba, ko kuma rabo ne babu tsakanina da Shahida? Shahidan, what about her? Shin me ta yi haka? Birmingham, Cyprus, India. Kaga six countries ko duk sai da ta sa muka jajje kan aka ce wai ni Salman ni ne ba na haihuwa. Kai, kuma ka tsaya yayi tun a lokacin baka yi komai akai ba. Kal ina tattare da makiya, na gaya ma sun zagaye ni, ba ni da ta cewa dole na ɗau zancen tamkar gaskiya. Sanin kanka da na ƙaryata za a illata ni tun kafin mu baro ƙasashen ma. Subhanallah, Allah ya dube mu yayi, wannan zancen ya kamata a bayyana gaskiya kowa ya sani. Abin da ya kawo ni kenan kal, saboda na yi general check-up din ya kuma zamto kai ma ka dawo wajen amma ni kuma daga nan zan ci gaba da gudanar da rayuwa ta yadda ya dace har sai na kammala bincike na. Allah ya taimake mu yaya. Allah ya fishe mu kunya, ka watsa ruwa ko sai mu koma asibitin ko kuma mu tafi can Busan a yo maka a can. Haka kuwa aka yi, Salman ya yi wanka suka sake shirya suka nufi Busan. A can dakta suka fara yi wa sarki gwaje-gwaje har sai da aka ɗau tsawon kwanaki 3 ana yi tukun sannan result ya fito. Result ya fito lafiyar sa kalau, babu abin da ke damunsa sai ulcer saboda abinci da baya ci. Amma yana haihuwa kalau yake, ba shi da wata cutar da za ta hana shi haihuwa. Kukan farin ciki Salman ya yi, Khalil ya rungume shi, Falaki yana ta murmushi yana yi wa Allah godiya shi ma. Satin su Salman ɗaya a Koriya suka tattara suka dawo ƙasar Najeriya. Dama ta yi da suwan bai ya tafi mutum da wani babban ɗan kasuwa akan project da za su yi a nan masarautar. Lokacin da suka isa airport ɗin Kano, wani murmushi ya irin na gefen bakin nan, zuciyarsa cike da abubuwan da zai aiwatar, ta ina zai fara, akan suwa zai fara bincikensa. Khalil bai samu damar biyo su ba sai bayan sati 2 sakamakon hana shi tafiya da board ɗin director suka yi. Kan sai ya gama aiwatar da project ɗin da ke hannunsa. Ba kaɗan ba suke sansa saboda Khalil mutum ne shi faran-faran kuma ya iya aikinsa ba wasa. Ko sanda yana gida amma da shi suka fi hira saboda bai da girman kai da rashin magana irin na Salman da Abdallah. Sarki tun a iyafat aka bashi wani ɗaki na musamman ya shiga ya sauya kaya zuwa na sarakuna. Direba ya ja shi suka koma masarauta. A bakin ƙofar yamma suka sauke Falaki ya tafi gida wajen iyalinsa. Har ƙofar shashinsa aka kai aka yi fakin ya sauka ya shige ciki, san bai bi ta kan dogaran da ke masa kirari ba. Yana shiga gide a doguwar kujera yana tuna Khalil kaninsa da suka sha zumunci, wani ɓangare na zuciyarsa kuma na jin daɗin sakamakon da ya nuna lafiyar salau. Sanar masa aka yi zuwan waziri ya ba da iso, waziri ya shigo yana har hada hanya cikin girmamawa. Sannan da dawowa uban kowa, takawar ka lafiya Sarki Salman jikan Salmanu, sawun giwa badda na raƙumi, shugaban mu hadarin sama mai sauraron sarkin mu. Kai kaɗai ka iya, kai zaka ci gaba da yi babban kowa. Sun buga sun barka, ya za su yi da kai, dole su goce. Barka da dawowa sarkin mu, yan majalisa da sauran yan zaman fada na murnar dawowarka. Murmushi Salman ya miƙe ya zauna daga kishin gidan da yake. Na amsa waziri, ina kuma godiya. An baro su lafiya? Lafiya kalau, ai an samu nasara, sun ce nan kusa za su fara kaddamar da gine-ginen cikin masarautar nan. To masha Allah, tafiya ta yake babu wani ƙedararre a cikin yan majalisar da ya kira ka ko? Sannan mun yanzu ba sai an jima ba na aiwatar da hukunci. No, babu wanda ya kira, ai ka tsaya min waziri, godiya nake. Hira suka taba sama sama, waziri ya masa sallama ya tafi. A hankali Salman ya miƙe ya kashe hasken wajen gaba ɗaya, ɗakin sirrin ya sai ya shiga a hankali. Zama ya akan kujera gurin tsaftan karma yadda ya tafi ya bar shi, baya tunanin Khadija ta shigo ta yi mai aikin da ya sanya ta. Ana kallon waziri ta cikin kwamfuta, murmushi lokacin da ya hango sashin da waziri ya nufa. Ajiyar zuciya ya sauke ya shiga jujjuya kansa a jikin kujera. Ya jima haka kafin ya miƙe ya fita ya koma ɗakinsa, wanka ya yi sallah. Kallo ɗaya yi wa abincin da aka jera masa akan dining table ya ɗauke kansa.
Kaya marasa nauyi sa ya ɗora alkyabba a kai. Amintattun dogaransa guda biyu sa a gaba suka shiga zazza gaya masarautar. A ƙofar sashin Gimbiya Shahida suka tsaya, ya shiga ciki kansa tsaye. Yana shiga hadimanta suka bashi waje, kansa tsaye ya nufi ɗakinta. Ya turnike da hayaki sai tari take yi. Juyowar da za ta yi kai ta gan shi a kanta, da sauri ta miƙe, idanuwanta sun yi jawur saboda azabar tururin hayakin da ke tashi. Salman, yaushe ka dawo? Tura maganin sauro nake yi, turarawa nake. Jijjiga kan sai alamun ya yarda. Ya rufe idanuwansa a hankali ya buɗe a kanta, hannuwanta ya jawo suka fito, daga ita sai ɗaurin zani. Jikinta sai kakkarwa yake, ta ɗauka ya gane abin da take zai mata hukunci ne. Ɗakin kusa da wancan ya shigar da ita, ya saka ta tsakiyar ƙofa yana toshe hancinsa da hankacin. Maganin sauro wani iri yake turarawa haka? Baby, baby, wani ne ya da mata ta aiko min saboda sauro da ake kwana biyu. Oke, ki daina wahalar man da kanki, duk ga masu aiki nan, ki dinga sa su kinji. Yana magana yana goge mata gumin da ke goshinta. Daɗi ta ji ya lulluɓe ta, dama turaren mallaka ne hadiyansa ta aiko mata. Da alama aikinsa kamar yankan wuka yake, domin gashi tun ba a je ko ina ba hankalin Salman ya fara karkata zuwa gare ta. Kin ji ko my queen? Na ji my king. Oke, je ki wanka ki zuba min abinci, idan na koma da na ci sai bacci ko? Daɗi ya sake kama Shahida.
Daɗi ya sake kama Shahida, sai murmushi tana jijjiga kai. Da sauri ta shige ban ɗaki ta yi wanka, ba abinci sai Indomi ta sa aka dafa, jikinta na rawa ta sa aka juye masa awama. Har bakin sashin sa ta raka shi, yana shiga gida ya kira dogarin sai ya bashi ya ce ya je ya cinye. Yego sai ɗauka mai sanyi ya sha yana lumshe idanuwansa. Bincike ne da yawa a gabansa da zai yi, ya so su yi tare da Khadija, amma a tunaninsa ba za ta bashi goyon baya ba saboda tana ganin ba son gaskiya yake mata ba, kuma kowanne sai ya yi taka tsantsan akan gudanar da binciken kamar yadda ya ɓoye yar kyamararsa mai rikodin komai a ɗakin Shahidin. Daidai lokacin da ya jingina ta a ƙofa da ƙofar shiga sashin duk ya saka. Ya Allah ka bani sa'a wannan bincike da zan fara aiwatarwa. Allah ka ba mu nasara, Allah ka dora mu akan maƙiyan mu. Haka Salman ya ta maimaitawa yana daga hannayensa sama alamar roƙo zuwa ga mai sama, domin shi ɗin mabuwayi ne gagar misali. Asuba ta gari, Sarki Salman Aliyu Salman. Shingide Sarki Salman yake yana duba iPad ɗinsa, dawowarsa daga fada kenan ya ba jimawa ba, yana danna iPad ɗin yana cije leɓe, can ya dubi intercom ɗin gabansa a hankali tamkar mai jin ciwo haka ya matsa kusa da ita, ya danna wani button ya kara a kunninsa. Ya yi zo yanzu ina neman ki. Yana gama magana ya katse ba tare da ya jira amsa ba. Khadija, ina kwance na jiyo karar wayar kan beside drawer ɗina, a daƙile na ɗauka na kara a kunne na domin na fara jin bacci wallahi. Sarkin takura, na faɗa ina hararar wayar tamkar shi nake gani. Cike da ɓacin rai na miƙe, riga da wanda baccin jikina na kalla. Hijabi mai kauri na ɗora kan kayana. Yana falonsa ya kwanta akan doguwar kujera yana kallon saman POP. Tamkar zai cinye ni haka ya shiga kallo na tun daga sama na har zuwa ƙasa na. Dan iska shi yana kallon ka yana wani jan ƙasan leɓensa. Gani, barka da dare, barkan mu. Yar jarida, kina lafiya? Alhamdulillahi. Muka shiru gaba ɗaya. Ni dai ƙara matse jikina nake, yanayin sanyin da AC ke bayarwa ya min yawa. Shi ko a jikinsa na lura yana son sanyi. Ganin shiru yayi yawa ga
bacci ina ji na ce, Yallaɓai gani, oh dawo nan. Na kalli inda yake nuna min da hannuna, na ɗan taɓa fuska nan ma ya isa yallaɓai, kar ki bari na maimaita. Tashi ne na koma kusa da shi har ina jiyo kamshin turaren ɗin da ke jikinsa, na lamshe idanu na buɗe su a hankali. Ina Ammi? Da sauri na juya ina kallon sa. Shin da gaske shine ya furta kalmar amma ko kuwa gizo nake? Na sake maimaitawa yana hura min idanu. Tana nan, ɗazun nan ma ta fita. Kika je ina ba da izini na ba? Wajen amma na je na gaida ta. Okay, idan kika sake zuwa ki gaishe ta, ina gaishe ta sosai kin ji please. Insha Allah. Amma wa menene ki yi magana? Ask your questions please. Yaushe aka shiga tsakaninku da Ammi? Ajiyar zuciya ya sauke yana mai matsa yatsunsa. Na manta wasu abubuwan amma dai na san na shaƙu da Amma sosai, duk kuwa da akwai kunyar dan fara da take mun. Akwai shakuwa sosai a tsakaninmu tunda na tafi school har na gama na dora da MSc dina, babu ranar da bamu video call da Ammi. Bayan na dawo ma an fara shirye-shiryen naɗa ni sarki a sashin ta na tare ina kwana kullum sai na yi kuka saboda bana son sarauta, saboda bani da shekaru da yawa, sannan ban wani taɓa riƙe mukami na mulki ba. And again rayuwata a waje na yi ta, bana son shiga mutane sosai, ina da social phobia. So ba zan iya tuna komai ba. Na san dai ranar wata Juma'a na shiga gaishe ta tana video call da Khalil. Immediately brother na Kal dakta ne yana South Korea, to lokacin an kai su can kwas shi da Abdulkadir, a can suka yi high school ma suka samu admission na medical school. Shi Abdulkadir pharmacist ne, shi kuma Kal medical doctor ne. So tana video call da shi ta ce min na karɓa mu gaisa.
Idan na gama na kira principal ɗinsa Abdullahi mu gaisa da Abdullahi, saboda yana kuka wai gida yake son tahowa. Ni dai na san na karɓi wayar hannunta na fito waje don mu yi maganar da ka. Daga nan ba zan iya tuna ko mun yi maganar da shi ba, ko na kira Abdullahi ɗin ko na kira Abdullah ɗin. Wani yanayi na tsinci kaina a ɗaki, na samu jiri da zazzaɓi. Tun daga nan tamkar an shafa man tunanin Amma da Abdullahi da Kal, ban sake sanin inda suke ba. Kin ga wayar nan, kusan kullum da sai na kalle ta ne ta ƙoƙarin tuno me ma zan yi da ita, sai na fasa kawai. Sai kwanan nan da hankali na ya dawo na gano ashe wayan Amma ne. Please, ga wayar ki bata. To sayin su ya kama ni sosai. Allah sarki rayuwa, lalle idan kana raye zaka ga abin da yafi ƙarfin tunaninka. To menene alfanun shiga tsakanin uwa da 'ya'yanta? A hankali na mika hannu na karɓi wayar da ya miƙo min farasal da ita. Shiru na ga yayi kansa a sama, ya dafa goshinsa da hannunsa na dama. To ka san tsakaninka da su uwan bai kuwa zaman mutunci kuke? Well, tun farko daman na san ba sa sona, suna min zagon ƙasa domin kiri-kiri suke nuna jin haushin sarautar da aka bani, saboda kowannen su ya cancanci ya gada. Na san mai bi gwaggo ta baki labari ko? Isa gaya min komai, wan bai ciro ba Galadima da 'yan tawagar su duk na san ba sa suna, kuma har da su hannunsa a komai. Su mama Huwai Lafa, su ma duk na san akwai wani abu a ƙasa. Look Khadija, gaba ɗaya masarautar nan kowannen su da irin muguntarsa. So kar ki yarda da kowa har da ni. Na taɓa baki a zuciyata ce to ai ba zama na zo yi ba dama, ina ruwana da kai. Waziri fa? Shiru yayin tsawon lokaci kafin ya amsa ni. Ba na jin waziri yana min komai. Me yasa ka ce haka? Saboda ya nuna yana son ka a fili. Na waziri gaskiya bai da matsala, amma me yasa kika tambaye ni? Kawai na ga yadda yake nuna maka ƙauna akwai lauje cikin naɗi. Me yasa kika ce haka? Bayan kwana 2 da tafiyar ka, na gan shi ya shiga sashin su mama Huwaila, ni kuma a lokacin ina zagaye ne ko zan ga wani abun suspicious. Ajiyar zuciya na ga ya sauke, a hankali ya ɗora hannunsa kan nawa, ya jiyar da hannun zuwa tafin hannuna. Ya tsantsaya tasa tamkar yana rubutu a kan fefa, ya shiga rubutu a hankali, tsigar jikina sai tashi take. A hankali ya shiga rubuta kowane harafi ɗaya bayan ɗaya, yana rubutawa yana kallo na. Guduwa ƙayar jarida, tabbas waziri ba masoyi na ba ne. Da sauri na daga idanuna na kalle shi cikin tsantsar mamaki na ce, ka sani kai ma? Da sauri ya lamshe idanuwansa ya buɗe alamun i. Na sauke ajiyar zuciya ina tona kasan leɓe na nima. Ki ba am wayarta, na cire wannan sim din na sa wani. Ki briefing ɗinta akan komai dan Allah, okay? Miƙiya ne kawai zan tafi, ya riko hannuna, ban aune ba na ji ya janyo ni na faɗa jikinsa. Ya riƙe ni sosai. Sai kunne na ya ɗora bakinsa. Khadija, har ga Allah Salman na neman susuta ni. Na haɗiye kakkaurin abin da ya tsaya min auya. Ina zaki je? Na shiga raba idanuwa ina matsa hijabi na zaman. Please ki yafe mu. Ganin zai susuta ni ban shirya ba, na miƙe da sauri na taɓa baki haɗe da matsawa nesa da shi. Kamar yadda ka ce na taimake ka na bi diddigin maƙiyanka bayan tafiyarka, ni ma ina roƙon ka yi min wata alfarma ɗaya. Zuba min idanu yayi yana kallo na, na samu kaina da mika hannu na zara gilas ɗin fuskar sa. Subhanallahi, Allah ya yi halittar ƙwayar idanuwansa kaɗai ma abar kallo ce. Na shagala wajen bin sa da kallo. Shine alfarmar cire min gilases? Zan yi magana kenan aka fara doko ƙofar sa. Na manta ba akwai Shahida, ko dan ni ba wani rayuwar aure muke da shi ba san mancewa nake. Da sauri na miƙe. Tashi yayi a hankali ya ja hannuna ɗakin kusa da korido ya buɗe maka shiga, still yana riƙe da hannuna. Bara mu gama magana da ita ko? Ki jira ni dan Allah, bacci nake ji ba. Allah na fara bacci ka tashe ni. Bugowa take sosai, a hankali ya saki hannuna yana min wani irin kallo. Ki jira ni nace. Ficewa yi da sauri matsoraci kawai. Salman na fita ya buɗe wa Shahida ƙofa yana dafa da kansa. Subhanallah, bai baka da lafiya ne? Me ya faru? Kaina ne. Sai Sharaf ya zube akan kujera yana numfarfashi. Shahida jiki na bari ta matsa kusa da shi tana kallon sa. A hankali ta zura hannunta a cikin dan kwalin kanta ta zaro wani garin magani. Salman babe, kayi bacci? Ganin yayi bacci da gaske ta ɗauko maganin, jikinta na bari ta zazzaga a hanyar da zai taka shiga master bedroom ɗinsa. A nan fadan ya buɗe idanu a hankali yana kallon ta. Tana dawowa ya sauke numfashi yana gyara kwanciyarsa. Ka tashi? Na tashi, zazzaɓin ya sauka, na gode sosai. Godiyar me fa, ko ka ganni ina ta kallon ka? No, da kika tsaya har na tashi a bacci. Oh, anything for my love. Ka tashi ka je ka yi bacci a ɗaki. Zan yi sallah tukun sai na kwanta. Kar ka kwanta a falo saboda windows sun yi yawa iska, kar kai mura. Please ka koma ɗaki ka kwanta. Insha Allah ɗaki zan kwana. Okay, good night my love. Daga kai yayi ta miƙe a hankali ta sakar masa kiss a kansa. Murmushi kawai yayi mata, amma zuciyar shi na ta mamakin ta, wannan wace irin cuta ce? Dama a CCTV ya ga sanda aka kawo mata wasu kullun ledoji kenan duk na tsibbi ne kuma a kansa. Yayi mamakin ta ƙwarai, shi yasa yayi alamun rashin lafiya saboda ta aiwatar da komai a gabansa. Luckily.
Ba ɗakin da Khadija take ba ta sa. Khadija na ɗakin kwarido. A hankali ya miƙe ya shiga ɗakin da Khadija take. Ina ta jiransa har na fara bacci akan sofa. Da ƙyar na iya buɗe idanuna jin an buɗe ƙofa, na miƙe da sauri ina sosa kaina. So mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe.